Aure nesa me sa budurwa ta bar gidansa.
Aure nesa.
Gaskiya kam, gaskiya sai na bincika.
Aure nesa da wuya da daɗi.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Hausa ba dabo ba. Shirin Hausa ba dabo ba shiri ne da ke zuwa muku daga gidan talabijin namu mai suna Dimokuraɗiyya TV. Shiri ne da ke tattauna wasu adabin kalmomin Hausa. A yau mun zo muku da wata kalma ne mai sauƙin gaske, wato kalmar ita ce aure nesa. Ku kasance tare da ni Maryam Khalid. Malama Fatima, zan so ki ƙara samun wannan kalman aure nesa.
Aure nesa da wuya da daɗi.
Haka kalmar take?
Eh, to kamar haka ne.
Ni cikakken Bahaushe ne.
Eh, to zan so ka ƙara samun wannan karin magana.
To, Allah sa zan iya.
Aure nesa.
Aure nesa me sa budurwa ta bar gidansa.
Wata karin magana nake so ka ƙara samun.
To, ina ji.
Aure nesa.
To, aure nesa zan iya cewa ya fi a yi sa kusa domin gujewa wata matsala.
Wata karin magana nake so ka ƙara samu.
Allah sa zan iya.
Aure nesa.
Aure nesa. Kai, gaskiya.
Jaraba.
Ƙwarama. Gaskiya kam, gaskiya sai na bincika.
To Malam Abubakar, zan so ka ƙara samun wannan karin magana. Aure nesa.
Aure nesa maganin mai yaji.
Malam Ibrahim, kai Bahaushe ne?
Eh, ni Bahaushe ne.
Ka tabbatar kai cikakken Bahaushe ne?
Eh mana.
To zan so ka ƙara samun wannan karin magana.
Ina ji.
Aure nesa.
Maganin ɗiya mai yaji. Maganin ɗiya mai yaji.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu a yau. A inda aka ba mu amsa da aure nesa maganin ɗiya mai yaji. Ku kasance da gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin Mustapha Haruna Khalifa, sai ni Maryam Khalid nake cewa ku kasance tare da mu wani mako.